Wannan ba ta yi muku obstruction ba? Ba komai.
Ta yi daidai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، صلاة تعرفنا بها إياه. Yan uwa masoya Allah, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, manya-manyan shugabanni da muke tare da su a wannan guri mai albarka, yan uwana a hababu Rasulillah, ina yi mana barka da haɗuwa a wannan majalisi mai ɗimbin albarka. A cikin al'ada ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da'ima yana yi wa bayinsa tattalin hanyoyin tsira, kuma abu sai a ɗauka cewa ƙaramin abu ne, amma a gurin Allah babban abu ne. Alhamdulillah, yanzu gashi mun haɗu a wannan ɗakin taro da wata siffa mai ban sha'awa. Haka ya kamata in za a yi zancen manzan Allah gaskiya a shirya sosai, haka ake yi. Mahalicin halitta haka in nuna wa bayi cewa duk sanda za a yi sha'anin manzan Allah, to shi ba a yi shi don a yi maleji a lamarinsa ba, shi yi za a yi da gasken gaske. Abin da ya sa shi ne mazharul jamal, kuma shi ne mazharul kamali, shi ne nukuda ta sirrin albarka da sirrin cika a duniya da lahira gaba ɗaya. Kuma ba a duniya aka yi masa wannan naɗin ba, Allah ya masa wannan naɗin ne tun fil azal. Litaksisihi fawqal khususi maziyatun sanatu ilaiha qismatun azaliyatun. Rabo ne ba tun yanzu ba, tun lokacin da ba farko, tun wani sha'ani na Ubangiji haka ya ga dama ya shata lamarin cewa ya halicci shugaba domin girmamawa, don girmama shi. Yanzu dai wannan taro ai kowa ya san cewa takensa shine taro ne da muka zo kan taya murna da kuma himma da waɗansu 'yan uwa suka yi kan sha'anin hadisai. To kalli maganar da kyau mana, wanda ya halitta ne ya ce shi wannan da abin girmamawar kakka ɗauka wai sai a dunkule ne abin girmamawa, a'a, a rarraba ma abin girmamawa ne. Isa Allah ya ce wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ma yandiqu anil hawa, in zai furci ba kawai faɗa yake yi ko da ma'ana ko ba ma'ana ba, a'a, in dai kaga ya buɗe baki zai magana, Allah ya ce ni nake masa izini yayi magana. Kaji fa, Idan zai magana, Allah ya ce sai na yi masa izini na ce ce ne kaza ya Rasulallah, to sai ya faɗa. To yanzu tun da ya zama maganarsa haka take, to duniyar kula da maganarsa duniya ce mai zaman kanta. Zantukansa rubuta su ake yi, mazaje suna haddace su, ba ma ƙwayar zancen ba, wanda aka ji maganar a gurinsa shi ma sai an jinjina shi. Kai ka faɗa ka ce ka ji annabi ya ce kaza, sai ce to waye gaya ma? Sai ka ce ni ma wanda ne ya gaya mu. Yanzu al-Imam al-Bukhari sai ce malami na ya bani hadisi, ga hadisin na shugaba a faɗe shi. Ya ce to kai Imam al-Bukhari waye gaya ma? Sai ce malami na ne ya gaya mu. Shi malamin naka waye gaya mara? Sai ce Abu Zinadi ne gaya masa. To shi Abu Zinadin waye gaya mara? Ya ce a Araju shi ya gaya masa. To shi kuma a Arajin waye gaya mara? Shi Abu Huraira ne gaya mara. To shi ku Abu Huraira a ina ya je? Ya ce sami'tu Rasulallahi. Ke ni a gaba na annabi ya faɗa. Ba magana ta ƙare ba? Saboda waccan magana ta halarar ƙarfi, ta halarar iko da ice wa mayan duku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To dole idan ya faɗi magana sai an zubo wannan sarƙar tukunna. Sai a ce to yanzu duk yawan hadisan nan, duk yawan hadisan nan baki ɗayansu, waɗanda suke cewa manzan Allah daga wane zuwa wane zuwa wane zuwa wane, waɗanne ne suka fi kowane inganci a duniya? Su mai da aka binciko su. Su wanne ne idan aka ce wane da wane da wane da wane ne aka karɓi hadisin ta gurinsu, to ya fi kowane magana a ce daga wane ne zuwa wane zuwa wane. Ya ce to akwai sarƙar gwal a cikin ilimin hadisi, sarƙar gwal, silsila zahabiya. To me sarƙar gwal? Sai a ce idan duk sanda kake karatun hadisin annabi kaji an ce Maluku, Imamu Maluku kenan, shi kuma Imamu Maluku daga Nafi'u, Nafi'u shi kuma daga wa? Ibnu Umara, shi kuma Ibnu Umara daga shugaban talikai. An ce wannan shine sarƙar gwal kenan, yake kira silsila zahabiyya, sarƙar gwal a ilimin hadisi. Ma'ana Maluku ayar Allah ne, daga shi sai Nafi'u almajirin ɗan Umara, Ibnu Umar shi kuma an san yadda yake a halarar shugaba. Ce to magana ta ƙare. To wannan duk me yake nunawa? Me yake nuna mana? Yana nuna mana babban sha'ani, shine shimfiɗar da za mu yi kafin a zo magana akan ahadisu Rasulillahi. Lamari ne mai girma wanda iyayen gidanmu suke cewa fa amrun ta'ala an khudurin wa hadir. Lamarin annabi, lamarin shugaba, lamari ne da igirmama ya rinjayi hudur, duk abin da ƙwaƙwalwa za ta tuno da abin da zuciya za ta tuno, To wannan lamarin na annabi ya tsallake wannan gurin. Akwai abin da za ka tuna, akwai abin da kuma ba za ka tuna ba. Akwai abin da za ka gane, akwai abin da kai ba za ka gane ba. Akwai abin da masu ƙananan fahimta za su gane na ban girma ga annabi. Akwai abin da kuma sai malamai. Akwai kuma abin da malamai ma ba za su gane ba, sai wanda yi shi ɗin shine Allah, shi ya san wannan, in dai a haƙƙin manzo Allah ne. To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mai shirya duk abin da ya ga dama. Kuma kaga yayi wa kansa kirari yake cewa fa'alu lima yuridu. Shi Allah mai aikata duk abin da ya ga dama ne. Ta duban aikinsa dukkanin ahalul haƙƙi suke tsoronsa. Ta duban aikin Allah duk wanda yake bawa yake tsoron Allah. Kana jin yana cewa in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda yake sammai da ƙasai zai zo gaban Allah bawa ne, shi bai isa komai ba. Laqad ahsahum wa addahum addan. Allah ya ce kuma duk yawan bayin na san iyakacin yawansu, kuma na lasafta su, in ji Allah. To a cikin sabiƙin iliminsa da ikonsa sai ya zama yana zuba bayansa a cikin ƙawalib, kowa da yadda zai zuba shi ya fito da shi duniya. Tun daga ran da ifara halitta ya halicci annabi Adamu, ya ƙaddara zai fitar da dukkanin bayi gaba ɗaya. To a cikin wannan aikin da ya shirya, ya shirya ba zai fito da mutum a cikin ƙalib iri ɗaya ba, kowa da layin da ya fito da shi, don ya nuna maka cewa shi ba shi da iyaka. Yanzu nan ka ganmu nan a cikin iya yawan taruwanmu a cikin wannan hall ɗin, malin duk wanda ka gani nan wata duniya ce mai zaman kanta, wacce ba ta da alaƙa da ɗaya duniyar ta kusa da shi. Mamlaka ce, kowa nan akwai kayan da aka zuba a cikinsa, don ana nufin gudanar da ƙadarin da ake so tare da shi, tare da yawan kasara, amma wannan abun ba zai maimaitu ba. Ka je ka tambayi masana waɗanda suke bincikawa suke ganin tarkibin da Allah yake wa ɗan adam, yake zuba masa mazaya iri-iri, kowane ɗan adam da irin martabobi da makamai da aka ajiye masa, wanda da ka kalli tsarin rayuwarmu nan ka san akwai wani linzami da ba a hannunmu yake ba, ka san akwai wani remote control wanda kai ma ka san ba a hannunka yake ba. Ana sarrafa ka ne kawai yadda aka ga dama. Muradi muradil haqqi wal abdu kalqalam, bawa kamar alƙalami yake, abinda aka ga dama sai a rubuta da shi. To ta wannan sabiƙin ilimin ne yana yi yana yi yana rubuta kowane ɗan adam da irin martabarsa da irin matsayinsa da irin maziyar da zai bashi. To da ƙarfin ƙudurarsa imotsa sai niyya zai halici shugaban talikai. Shi kuma tare da yawan mu nan mu halitta duka yawan mutane, yanzu wa ya san yawan mutane? Yanzu duk bakin tace ake ba? Yanzu masana sukan ce wai a doron ƙasa yanzu mutum ƙira ɗan adam da take rayuwa a kan ƙasa an kai kamar biliyan 8.
8.2 billion.
Ko?
8.2 billion.
Har da ƙarin miliyan 200.
Ko? To amma wannan lissafi ne? Eh? Wannan ya ce faɗi ne wannan yadda yallaɓai ya faɗa yau. Mutum biliyan 8. Ai a ran da kuka shaci faɗin makan ai minti ɗaya lissafi ya karye.
Yana ƙaruwa da mutum miliyan 1 da wani abu kowane minti.
To, ya gani? Ai lamari sai Allah malam. Masana suna cewa duk sakan ɗaya sai ya halicci wani abu. Duk inda sakan ya tal, to ya yi abin da lissafin ɗan da yake hannun ɗan adam, alƙalamin lissafi ɗan adam ba shi da wannan lissafin. Ce zalikumullahu rabbul alamin. Wannan shine Allah. Yawa sai Allah. Halittarsa ba iyaka. Ce wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa. Ba wanda ya san aikin nan nawa sai ni. Sarkin ƙarfi kenan. Khaliqu kulli shay'in. To, a cikin wannan aiki da yake yi, bayan ya yi wannan ɗin da kansa zai dinga kiranku, ina cewa ku taho ku zo ku ga ayyuka na mana, ku zo ku ga yadda na yi, ku zo ku ga yadda na shimfiɗa ƙasa. Yanzu dai duk mutum biliyan 8 ɗin nan ba a sama suke ba, a kan doron ƙasar nan suke. Shi ne aka ce fikiran nan ta taso da yanzu abin da ake ta yi na abubuwan da abin nan masana suke faɗa wai a tsarin iyali. To ina karanta wani rubutu da wasu wai masana suka yi. A yi tsarin iyali, ka haifi ɗa ɗaya ya isa, ko ka haifi biyu ya isa. Wai waɗansu philosophers ne a duniya suka tsaya suka yi wani zurfin tunani. Ni saboda haushi ma duk wanda ban riƙe sunayen philosophers ɗin ba, saboda ba na so a bakina a ji sunansu. Wai sai ɗaya na farkon sai ya tsaya yi tunani, ice gaskiya fi sabilillahi wata rana ana ta haihuwa, ana ta haihuwa, ana yawa, idan fa aka yi wa ƙasar nan nauyi karyewa za ta yi. Ka ji mahaukaci?
Babba ne.
Eh? Wai yawa in aka dinga haihuwa ana danne ƙasar, ana danne ƙasar, ana danne ta. Wai shikenan sai ta dinga sai ta kakkarye. Tsarin tsarin ƙasar kana jin wanda idan ka ga baki da imani wanda ya faɗi wannan. Da ya ji hidabar sarkin ƙarfi wanda yake cewa wal ardu farashnaha fa ni'mal mahiduna. Ƙasan nan ni ne na shimfiɗa ta, to ko ni kaina ne wa kaina jinjina shimfiɗa ƙasan nan. To wannan alƙawiyu ne fa ya faɗi haka, ko ya ɗauka aikin wa kulikal insanu da'ifa ne? Ai ba aikin da'ifu ba ne malam. Eh? Yanzu a cikin garin nan na Filato, in aka zaro wani dutsen nauyinsa sai an ƙara haifan mutum miliyan 100 a cikin Filato, ba a kai rabin nauyin wannan dutsen ba.
Sosai.
To yaushe za a danne ƙasar ta karye? Ga manya-manyan duwatsu, Ubangiji ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa. Kun san yadda na kafa dutsuna a doron ƙasa? Wannan aljibalun rasiyati da ya kafe duniya da su, waye zai iya da su? Eh? Ai wannan ƙasa yadda ka ganta malam sai dai ka gita kawai ka bata haka. Shi sa ya ce Ja'ala lakum al-ardha zalulan. Ja'ala huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Ai kaga Allah ya gama bayani anan. Ya ce ƙasa da na halicce ta sai na mai da ita zalulan, na ba ku ikon damar ku yi tafiya a kanta, a iya sarrafuwa, a iya sarrafa ta. Idan da bai kawo wannan izinin ba, to ƙasa in ya ɗauke izinin cewa zalula ce, to yau fa ba mai koma gida a yanzu. Saboda ya sa sirrin cewa ita wannan ƙasar ya mai da ita, ya hore ta, ya gyara ta, ɗan adam ya iya tafiya a kai, sannan ne muke iya tafiya a kanta. Saboda ƙarfi na iko na aiki, cewa kuma duk aikin nan ba fa wahala ba ne a gurinsa. Tare da ƙarfin ita wannan ƙasar da har a busa ƙaho akwai miliyoyin guraren da ɗan adam ma ƙafarsa ma ba za ta je gurin ba. Yanzu ka duba, muna zamanin wayewa, zamanin tunani mai zurfi, zamanin ƙere-ƙere, zamanin bincike-bincike. Amma ka duba masahar da take cikin ƙasar Rasha, wannan ƙasa mai faɗi wanda duk duniya ba ƙasa mai faɗinta. Suna cewa a cikin ƙasar wannan ƙanƙaran nan akwai wadin da ɗan adam duk tashin hankalinsa sai dai ya haƙura, ba zai iya zuwa gurin ba. Ba a san, an ce har yanzu ba a san me ake yi a gurin ba. Ita wannan ƙanƙarar Siberia. To a cikin nan ɗin ma akwai gurin da san ma ba a taɓa leƙawa an gano me yake faruwa ba. Dan idan ka je gun halaka ce, kar sama ta ji labari. Shi sa ka ji Allah yana cewa wallahu min wara'ihim muhit. Na fi ƙarfin kowa, ko ta ina na kama ka na riƙe ka. To duka waɗannan zantuka ne da ɗan Allah yake so ɗan adam ya halarto da su, ya zo i kalle su da kyau, zuciyarsa ta jinjina masa cewa waye Allah. Da za ka je kan ce a ilahu ma'allah, wai akwai wani mai iyawa banda ni? Ai in banda ni ba mai iya komai, ni ne kaza, ni ne kaza. Wala yasuddannaka an ayatin lahi ba'da iz unzilat ilayka wudu ila rabbika wala takunanna minal mushrikina wala tad'u ma'a allahi ilahan akhar la ilaha illa huwa. In ya buwaya malan kan wannan aiki, sai ka je na cewa kullu shay'in halikun illa kullu shay'in halikun, komai ya ƙare, ba wani abu. Allah ya ce sai ni, lahul hukumu wa ilaihi turja'un. Ni ne da hukunta komai, komai a gabana bai isa komai ba. To malam, idan kai hailala da yawa, la ilaha illallah ta ratsa zuciyarka, Ubangiji zai zuba ma hasken ganin ƙudurar Ubangiji. Za ka dinga jin ƙarfin muhadaniyar Allah, za ka dinga ganin ƙuwan nan ta Allah da cewa ashe kowa ba shi ba komai ba ne shi. To a nan ne idan ka waiwaya ka kalli halar annabi, sanda zuciyarka za ta tsinke wallahi baka sani ba. A nan ne ƙwaƙwalwarka za ta tarwatse gaba ɗaya. Kaga ga wani bawa kuma yanzu yana cewa idan wannan bawan ya yadda to ni ma na yadda, in bai yadda ba to ni ma ban yadda ba. Yawma yawaddu allazina yawma izin yawaddu allazina kafaru wa asawur rasula law tusawwa bihim al-ard. Yace a wannan ranar talikiyama da zan tashi yawan mutanen da na halitta daga farko zuwa ƙarshe, na haɗa su a guri ɗaya, A gurin nan duk wanda isaba wa wannan annabin nawa, wallahi sai yayi burin ina ma ban halicce shi a duniya ba. Ko kaji wani zance mala. Isa Shehu Ibrahim yana cewa, yake cewa gaskiya gaskiya inda mutum yana da hankali, in dai a wajen nazari ka hanga ka gane Allah shi ya halicci annabi, kuma ka san annabin nan yadda yake, ya ce wallahi tallahi duk abin da wannan Allah ya ce ka yi to ka yi. Tunda a ƙarfin gwanintarsa har ya halicci bawa mai suna Muhammadu, ya kuma rayu akan yadda yake so, ya buɗe shafukan da yake so bayi su gani, aka bar shafukan da ba a so a gani, ba wanda ya iya buɗa su. Ya rayu a duniya haka ya koma ga Allah. To saboda haka a cikin wannan kayan aiki na Allah, a cikin irin waɗannan makamakan ayyuka da Allah ya halitta na duniyoyi, idan ƙarfe 1 dare ta yi, ka kalli sama malam ka gani, kalli sama yadda izuba taurari. A cikin taurarin nan akwai taurarin da aka kaddara cewa sun ninka wannan duniyar tamu sau miliyan 10 girma, amma dukkaninsu ba su ne muradin Allah ba. Wannan annabin shine muradin Allah, shine muradun lahi, shine alƙiblar da Allah yake kallo tun a farkon fari. A cikin zantukansa na buwaya da ƙarfi da iko, sai ya buɗe maka magana ta farko sai ce alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta Allah ce, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. To menene godiya? Menene hamdu? Me hamdu? Hamdu ma'ana ce, ba wanda ya sai ga hamdu, babu ita, idan ka ba zai ganta ba. Ma'ana ce mai zurfi, amma fa ya buɗe maganarsa cewa farkon abin da zan fara gaya muku, da'iratul hamdu zan buɗe muku, ku bayina. Ni hamdu ce tawa kurum, duk hamdu gaba ɗaya tawa ce. Ko mu a karatu sai a ce godiya, me godiya? To ka tsaya ka nutsu da kyau, in an ce godiya ne me kenan? Hamdu. Kuma gashi ya ce ba kalmar da manzo Allah ya ce in ka ce alhamdulillahi, ita kanta tamla'u ma bainas sama'i wal ard, saboda sirrin da yake cikin ta. To shikenan, me hamdu ya Ubangiji? Ka ce godiya taka ce, duk wanda kuma yake sammai da ƙasai ina gode maka. To me ma'anar godiyar? Muna so ka fito mana da ita don mu ganta yadda take. Ya ce to zan fito muku da ita, amma ta sigar zan fito muku da ita a jikin Muhammadu. Shi annabi shine mazharul hamdi, makamar hamdu ta Allah. Shi yasa malam duk sanda aka tauye masa daraja annabi kamar ƙwayar zarra, billahi lazi sai an yi yaƙin da ba a taɓa yi da shi ba. Sai Allah ya karya ɗan adam kowaye shi idan ya yi wa da'iratul hamdi ɗigo na baƙi kamar ƙwayar zarra. Duk al'ummar da ba su san sirrin hamdu ba, Allah ba ruwansa da su. Shi sa tun da iyi shi kamar yana cewa to ga mabayyanar hamdu nan. Hamdun nan ba wani abu ba ne, annabi ne. Shine hamdu. Manzo Allah shine hamdu. Domin sunansa Muhammadu. Ko.
Ko? Sunansa Muhammadu. Daga fi'ilin hammada. Dan kace hamida yayi godiya kenan a larabci sau ɗaya. To mudari'insa sai a ce ya hamadu. Sunan fa'ili a ce Hamidu. Ta aka ce ba ta nan aka samo manzo Allah ba. Ta ina aka samo shi? Ta fi'ilin hammada, fa'ala. Shi ku a larabci duk inda ka ji an kawo awon fa'ala, Allah kafan nan ta tsakiya a yi mata shadda, fa'ala, to yawa ne, yawa ne, kasara. Wasu kuma an hamiman faƙaɗa amma ahun. Ko? Kaga da Ubangiji ce yayi wasu kuma an hamiman faƙaɗa amma ahun, sai i gutsar 'ya'yan cikin su gida biyu, da kaɗa ne. Amma tun da ya ce faƙaɗa, ya kucincina 'ya'yan cikinsu, kayan cikinsu, ya gutsun gutsun da su yadda ba za su irgu ba ma adadin yankawar da aka yi musu. Kaga awon fa'ala ce wannan, ko? To haka duk inda kaga awon fa'ala da Ubangiji yake cewa wato wa'ata datlahunna muttaka'an, da Allah ya ce wa qala tukhruj alaihinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna. Qatta'a awon fa'ala ne. Ma'ana Allah ya ce suka gutsutsure hannuwansu gaba ɗaya su matan nan. To ita za ka dawo da ƙwaƙwalwarka da ita shi zai fito da sayyidul wujudi, sai ce sunansa Muhammadu daga Hammada, wanda za a dinga yabansa, za a dinga yabansa, za a dinga yabansa ba da sauƙaƙawa ba. Sai Allah ya ce amma fa kada ku yi min shishigi, ni ne zan fara wannan aikin da kaina. Lokacin kuna ina ma? Kuna ina? Awala yazkurul insanu anna khalaqnahu min qabl wa lam yaku shay'a. Ba za ka tuna cewa da can ma, to kana ina ma tukunna? Ran sunanka ka san abin da ake yi? Bayan sati uku fa ka san me ake yi? Da ka so ma koyan zama fa, kana tuno wurin da ka faɗi ka buga kai sau ɗaya? Ba za ka gane ba. Yaushe ka fara gano akwai ka? Ba sai da aka ratsa wasu ramuka da yawa ba? Sannan ka leƙo ka ce ashe ni ne wa ne ko? Wataƙila sai bayan shekara 5 ma ko 10 ka fara gane akwai ka. Allah ya ce to don haka kuna da rauni, da'iratul hamdi ni zan fara aiki a kanta tukunna. Sa gane muradin Allah akan annabi yana wuya, yana da wuya. Wanda dai ranar da ya fito hijira, na faɗa a karan da suka saurari karatun jiya, satin jiya, sun ji abin da muka faɗa. Da ya fito bayan ya bar garin Maka, ya fito daga kogon Sauro, ya fita daga gidan Ummu Ma'abadu, ya kama hanya ɗoɗar zuwa Madina. Sai ga wahayi, sai ga wahayi. Wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Wannan ayar ba a Makka aka saukar da ita ba, kuma ba a Madina ba. A hanyar Makka da Madina aka saukar da ita. Ba makiya bace, ba madaniya bace. Sai dai malamai ta kan waɗannan ayoyin ne suka ce duk ayar da aka saukar bayan da aka yi hijira, to ko manzan Allah a Makka yake, yar Madina ce. Wacce kuma aka saukar da ita kafin annabi ya hijira, ko a ina yake, yar Makka ce. To ai yanzu ba a Makan yake ba, ba a Madina yake ba, kuma bai karasa Madinan ba, ballantana ma a ce ya je Madina.
Amma a nan ne aka saukan masa da wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Yanzu ka san wani irin yabo Allah yake wa annabi nan na da'iratul hamdi? Ina cewa ya Rasulallah, yau ga ka ka fito ka ban Maka za ka Madina, amma a fitowarka ga gashi nan na gaya maka ma cewa sun zauna suna mitin za su yi ma kaza, za su yi ma kaza, gashi ka fito kana tafiya, Qurayshawa sun hana ka zama a Maka. To yau Allah ke gaya manzo Allah ba wani zancen Qurayshawa, ni a muradi na da fitowarka yanzu ba wai su Abu Jahil ne suka hana ka zaman Maka ba. Domin ya ce wa ka'ayyin min ƙaryatin, akwai alƙaryatu hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka. Sun ninninka su Abu Jahil wanda suka sa yau ka fito daga Maka, sun ninka su adadi ya fi sau miliyan. Allah ya ce ahlaknahum, na shafe ambatansu, fala nasira lahum, ba za su iya komai ba. Ga ka kai ne kuma wanda na fi ƙauna a duniya. To da me yasa in haka ne in shafe su mana kai zaman ka a Maka? Da haka muradi nake da shi ka baro Maka, ka fito daga Maka ka tafi Madina. Don haka yau shekarar ka 53 a duniya ya Rasulallah, ina so in rubuta wani alƙalamin ƙudura ta ne kai zatinka, zan yi wani rubutu da kai kawai. Shi yasa idan ka ɗauki ayar in ka duba za ka ga harafanta guda 53 ne. Me yake nufi da wannan? Saboda haka wato gaskiya Shehu Ibrahim da yake cewa gaskiya annabi ka ruɗa mana hankali gaba ɗaya. Allah bai yi ka dan a cewa an gane ka ba. Gaskiya a yadda Allah yi ka ya yi ka ne dan a ce an sallama maka, dan a ce mun yadda mun sallama maka ya Rasulallah. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shirya wannan shiri, ya kuma bashi wata irin siffa wacce take waɗansu abubuwan da suke cikin wannan siffa tasa ana ganewa. Wasu kuma abin wallahi duk iya awonka sai dai ka haƙura. Yanzu kamar ayar nan da aka faɗa yanzu, to baya da ita kanta ayar ba daga gidan Ummu Ma'bad ya fito ba. A wannan ranar Sayyidina Abubakar cewa ba su taɓa gamuwa da rana mafi tsananin tashin hankali irin wannan ranar hijirar ba. Domin ga yanayin zafi, ga tafiya tafiya. Malam, duk ran da Allah ya kai ka wadin Makka da Madina, in farkon zuwanka ne, to ka yi ƙoƙari ka taru mota kuma da rana ka kama hanya a kai ka Madina. Ka kalli hanyar da idanka, ka ga hanyar da Kamilu Zati ya hau ya tafi Madina, ka ga abin da aka yi a wannan hanyar, ka ji irin garjin zafin da iratsa yi wannan tafiyar, ka ji irin abin da aka yi rabi fa sauka i daga kan taguwar, aka kama ta kurin aka ja ta yi tafi a ƙafa. Wani ilimin ne isa ya sauka ya tafi a ƙafa? Daga ɗaya daga cikin muradan Ubangiji na yin wannan da fitowarsa daga Maka zuwa Madina, a satin jiya wani ɗan uwa ya turo min wani rahoto da aka fitar a Madina cewa a kwana 7 mutum miliyan 6 ne suka shiga rauzarsa suna assalamu alaika ya Rasulallah. Wannan tafiyar ta sawayensa da ya dinga yi yana tafiyar nan, yanzu sawu nawa ne ibu bayan wannan tafiyar kuma? Eh? Kwalta guda nawa aka rusa don a tafi aje a gaishe shi? Jirage yanzu suna nan sun fi 1000 a sama, duk an yi Madina. Can inda dai yi wannan tafiyar can ake tafiya.
Jiragen ƙasa suna nan suna ɗiban mutane a yanzu maganar da nake yi. Motoci suna nan suna ɗiba, suna zube mutane, ana kwashe waɗansu. Ɗazun nan muka yi waya da wani, a ina kuka sauka? Ya ce ai nisan da muka sauka a Madina ba ɗan kaɗan ba ne tsakaninmu da harami. Mota muke shiga a daɗe ana tafiya ba a zo ba. Na ce mai isa? Ya ce ko ina ya cika, ko ina ya cika a Madina. To kaji ɗaya da kan muradinsa cewa fito daga Maka taho Madina, taho Madina. So nake mamlakar da za ka zauna, so nake kurin kowa ya zo ya kalle ta. Akwai ajaibu da yawa ƙwarai, akwai haƙiƙoƙi akan sha'anin Annabi Isa. Babban magana ɗan uwa, akwai doguwar tafiya a gabanmu. Kar ka yadda a je waccan rana billahi lazi ka ja baki kai shiru baka san komai ba. Kwarai ka yi ƙoƙari ya ɗauki sirrin Muhammadiyan nan ya saka ma a zuciyarka. Ka ji ƙarfin annabi a zuciyarka, ka ji ƙarfin Allah ya buɗe maka kwantsan idanka, ka dinga ganin jamalan nan tasa ta haƙiƙa. Don kai masalati da gaskiya, zuciyarka ta kama haskensa. Don idan an tashi ranar da za a tashi, in fa ba da shi ka tashi baran nan duhu za ka gani. Yau mai yaqulul munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu unzuruna naqtabis min nurikum. Allah ne faɗa. In an tashi kiyama da munafiki namiji da munafika mace, idan an zo za a wuce za a tafi an hau kan saraɗi, za su dinga cewa da mumunai unzuruna naqtabis min nurikum, ku zo ku ba mu maɗosana hasken ku mana, ku ba mu hasken ku mu ɗosana, dan ran nan haske ne za a shiga cikinsa kurum. To waye hasken ne? Eh? Ai shugaba ne. Tunda ta yi Allahu nuru samawati wal ardi, ya ce masalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala garbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur. Tun da ice nuru samawati wal ardi ɗin nan, da ice masalu nurihi, inji sayyidina Ja'faru Sadiq, ice tun da ice masalu nurihi ɗin nan, nurihi ɗin nan ya ce Annabi Muhammadu. Duk abin da ka ji ya biyo baya kwatancen Annabi yake yi. Wani mai kwakwalwar ne iya gane wannan kwatancen? Masalu nurihi kamishkatin fiha misbahu, almisbahu fi zujaja, azzujajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala garbiyatin yakadu zaituha yudhi'u. Shine a nan sayyidina Ja'far Sadiqu ya ce da Allah ya ce yakadu zaituha yudhi'u, ita wannan bishiyar manta kama kyalkyali ike yi ko ba a kyatta a shana an sa ba. Sai ce Allah ne ke cewa annabtar Annabi Muhammadu ko bai magana ba da ka gan shi ka san annabi ne. Haka ne kuwa ko? Ai ba ma zancen annabta ba, garin Annabi Muhammadu ko ba ai ma bayani ba ka san garin manzon Allah ne. Eh, ka je Madina ka kallo, ka shiga Madina, ka shiga Babu Salam, ka shiga za ka ga ajaibu na Allah. Ka shiga Madinatul Rasul ka zauna, za ka ji cewa Shehu ya yi gaskiya da ya ce Madinatu khairul khalqi daibatu a azamu biladi ilahil alamin wa afkhamu, mahallatu nasarul Mustafa wa junudihi wa ansarihi wa hawa nabiyul mu'azzam. Shi sa idan ka je za ka gaishe shi.
Wallahi sai kwakwalwarka ta dinga tambayar ka, wai kwa yaya siffar wannan annabin take? Idan ka ga ƙabilu sun fi 1000, kowa ya shigo yana gaishe shi da yarensa. Wani daga cikin salafu kwakwalwarsa ta yi tsawa, malam ya sai yana ta tunanin wai wannan abin ya yake. Ya yi mafarki ya ga manzan Allah, ya Rasulallah, wai masu ziyarar nan ku kana gane kowa izo yana atafqahu salamahu? Yanzu kana gane sallaman bayin Allah nan? Wani daga 'yan Indiya ma fa wallahi waƙa zaka ji yana yi in ya zo, ina rera waƙa idan sai yana zubar da hawaye. Sai atafqahu salamahu, kana gane sallamar da suke ma, suna zuwa su gaishe ka mutum ba iyaka. Sai ya ce na'am wa aruddu alaihim. Ya ce ƙwarai, ya ce sanda kowa ma i gaishe ni a sannan nake an samar. Da wani yaren aka yi magana a nan? Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana sansa, ya ƙara mana imani da shi, Allah ƙara mana imani da shi. To dama munasaba da ta kawo mu, akwai 'yan hadisi gobe ko da za a yi hatama. To insha Allah yanzu an yi shimfiɗa, to gobe kuma za a yi magana akan hadisi in Allah ya kai mu. Allah ƙara mana san manzon Allah, Allah ƙara mana imani, Allah ya ba mu taraki cikin soyayyarsa. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.